Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma. Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Makauniyar Shari'a kashi na 12. Nan da nan Hajiya Madina ta faɗa mata tana buƙatar 200,000 zai isa a yi aikin da ya dace. Cikin damuwa mami ke jinjina kuɗin kaf ɗakinta, ta san ko 20,000 babu na kanta, bari har ta samu 200,000. Me yasa a tunanina ta yi hakan? Ya sa ta mance waya take yi. Muryar Madina ne ya dawo da ita hayyacinta tare da jan siririn tsaki. Nan ta tabbatar mata ta ba ta sati ɗaya za ta san yadda za ta yi ganin ta samu kuɗaɗen. Domin ta sha alwashin in har tana raye Ridwan ba zai yi aure ba. Zama bakin gado ta yi tana ciza laɓɓanta. Maganganun mafarkin Ridwan ne suke yawo a kwanyar kanta. Geto, kashe garin wunin Talata. Rana ya buɗe sosai, hakan ya sa har cikin ɗakin su Amatullah zafi ya dame su. Sai gumi suke fitarwa dukkansu. Abin fifita ne a hannun Amatullah tana yi wa Fafi fifita. Shi kuwa sai limshe idanu yake, alamun sosai yake jin daɗin ƙoƙarinta a kansa. Gyara zamansa ya yi yana mai kallonta cikin idanunsa masu tattare da kamala da dattako. A nutse tattare da kamalarsa ya ce, "Amatullah, wannan takardar da ke hannuna naki ne, na san kin iya karatu daidai gwargwadon yadda na koyar da ke. Ba na son ki karanta wannan wasiƙar har sai ta kama, ina nufin bayan babu ni." Ya kai ƙarshen zancen yana maganar zuci, inda yake faɗin, "Amatullah, ki gafarce ni, ki yafe min, ban da mafita da ya wuce in kama next level." Abin fifitar ne ya samu damar faɗuwa daga hannun Amatullah. Tashin hankali ya bayyana a fuskarta. Murya na rawa ta ce, "Fafi, ka daina maganar mutuwa bayan zuba don Allah, ka daina, bana jin daɗi. Ka ce min Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara mana rayuwa da mutuwa. Ka ce Allah ne ya halicce mu, ya turo manzansa Muhammadin Rasulillah. Ka karantar da ni hadisi, ka karantar da ni karatun boko, daidai iya ƙarfinka. Fafi, ni a rayuwata ban taɓa kwana ɗaki ba sai wannan da muke ciki tun zuwan mu Abuja. Fafi, kai mahaifina ne, ka daina sare mun gwiwoyina. Ban da uwa, kai ne ka maye gurbinta, kuma ka ce ana aure tsakanin mace da namiji, amma Fafi ka ƙi yin aure. Na so a ce na samu uwa wacce za ta taimaka mana wajen rage kaɗaici, amma sam Fafi, tun da na yi wayo, na san kaina, ko fita za ka yi, sai dai ka bar ni ni kaɗai, ka je inda za ka, kuma sam ba ka barin 'yan gari su ga ainihin fuskarka. Bayan ni, ba na tunanin akwai wa'yanda za su tantance kamanninka." Ta kai ƙarshen zancen hannunta cikin nasa, idanunta har sun fara haƙo ruwan hawaye.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Shi kuwa da idanu ya bi ta har ta kai ƙarshen zancenta. Jikinsa a mace ya kama hannunta tare da sanya mata takardar mai ɗauke da envelope.
Cikin sanyin murya ya ce, "My Friday, kar ki damu, ina miki tuni, ni ba wai zan rabu da ke ba ne, don haka tashi mu fita ƙofar ɗaki mu sha iska domin zafin ya yi yawa." Ya kai ƙarshen zancen domin son kawar da hankalinta akan tunaninta. Still dai kallonsa take, amma sam ta kasa gasgata maganganun da ke fita daga harshen bakinsa. Suna fita da idanu take binsa. Duba ga yadda yake jan hannunta zuwa wata dakali da ke ɗan gefe da bukkarsu. Ƙasar Benin Kwatano, bayan kwana 2 ta kama Alhamis, wajen azahar Umar Faruk ya shirya tsaf cikin shirinsa na wanda zai yi tafiya. Zaune yake gaban mahaifiyarsa Aisha, wacce ta ɗan fara samun sauƙi gefenta. Yasmin ce da ke mata fifita. Don hatta wutar lantarki shashin nasu yanke shi mai gidan ya yi, cikin tausayawa yake sanar mata. Tafiyar da zai yi har Abuja zai yi, wani abokinsa ya gayyace shi yin aiki tare da shi. Mama cikin jin daɗi yau ɗanta zai ɗan samu abin da zai ƙara riƙe su, ta ce, "Allah Ubangiji ya kai ka lafiya, ya sa a samu abin da aka je nema, ya kare ka daga sharrin mutum da aljan." Da amin ya amsa, yana mai lumshe idanunsa, domin ba ƙaramin tasiri da kuzari addu'ar mahaifiyarsa ta sa shi ba. Kallon Yasmin yake yadda ta dawo kalan tausayi. Cikin sanyin murya ta ce, "Yaya, please, kai zamanka, ban san tafiyarka, ka zauna, ka ci gaba da kanikancinka, tunda ana ɗan samu babu laifi." Ta yi furucinta da iyakar gaskiyarta. Mama da ke zaune kallonta take, banda murmushi babu abin da take. Cikin sanyin murya take nuna wa Yasmin cancantar tafiyarsa, domin nauyinsu ya rataya a wuyansa, ga kakarsa ga ita. Ba don rai ya so ba, haka nan Yasmin ta fara kukan rabuwa da shi. Shi ma hakan ba ƙaramin tada masa hankali ya yi ba, ganin mama ita ma ta biye wa Yasmin suna kukan a tare. Jikin a sanyaye ya ce, "Mama, ku daina min kuka, please, addu'a kawai ta ishe ni. Zan je na yi sallama da kakata, daga nan mu zarce tasha." Mama da Yasmin share ƙwallonsu suka yi, inda suka ƙarasa har sashin kakarsu da ke zaune tana cin kilishin da Umar ya kawo mata a daren jiya. Tana ganinsa da jakarsa ta fashe da kuka, cikin muryarta na tsufa ta ce, "Umar, tafiya za ka yi da gaske?" Ta ƙarashe zancen tana kallon Mama da Yasmin da suke goge ƙwallonsu. "Kumin addu'a," shine furucin da ya samu damar fitowa daga bakinsa. Muryansa na rawa, hawayen da yake dannewa ne ya samu damar silalowa daga idanunsa. Ganin bai iya ci gaba da kallon yadda kaka ta dafe kai tana kuka, ya sa ya fice daga ɗakin ba tare da ya musu magana ba. Yasmin da mama san ba su ga fitarsa ba, hakan ya sa su faɗin, "Kai Umar, zo kaka ta maka addu'a." Wayan da suka gani ya sa jikinsu macewa. Dandanan kaka ta shiga yi masa addu'o'in kariya cikin muryan kuka da hawayen da suka cika kwarmin idanunta.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Abuja Ghetto. Bayan sallan Magrib sosai garin ya haɗe, banda tashin iska babu abin da kake ji, iska sai fatali take da abubuwa marasa nauyi. Robobi, ledoji, har lemar jama'a tana ta ɗagawa sama. Amatullah riƙe da torchlight a hannunta, Ganin yadda iska duk ya kaɗa musu robobinsu, kankace me aka saki tsawa daga sama, wanda ya firgita ta. A hanzarce ta yi cikin ɗakinsu, jin an kece da ruwa mai ƙarfin gaske, bakinta na rawa ke faɗin, "Fafi, ka ga ruwan da ake tsulawa kuwa?" Firgitit ta yi ganin babu shi, babu alamunsa. Tunani ta fara, to ta ina ya biya fita, ko dai shiga banɗaki ne ya yi? Hakan ya sa ta ɗan zauna tana sauraron yadda ruwan sama ke sauka. Har silin ɗin ɗakin nasu da ke ɗan yoyon ruwa kaɗan-kaɗan, so take ta ɗauko roba ta tare domin gujewar jiƙewar ɗakin. Har ta tara robar, ji take shiru, Fafi bai dawo ba. Hakan ya sa cikin ruwan ta fito ta fara ihun kiran Fafi. "Fafi, Fafi, kana ina?" Shiru take ji, babu amsa, sai ta ƙarar ruwan sama. Tunani ya faɗo mata, ta leƙa banɗaki, tana dubawa, nan ma ta ga wayan. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta shiga maimaitawa, ba ta damuwa da ruwan da ke zuba daga tsakiyar kanta zuwa gangar jikinta ba. Kuka mai gunji take, tana ihu iyakar ƙarfinta. Ji ta an dafa ta ta baya, a razane ta waiga, wanda ta gani ya sa ta fara ja da baya da baya. Cikin ruwan tana ja da baya da baya, yana ƙara kusantowa inda take. Tsoro da tashin hankali suka ƙara tafasar da zuciyarta. Damshin hawayen da ke faranti a idanunta, da shi take kallonsa. Murya a raunace ta ce, "Don Allah kar ka cutar da ni, ban da kowa sai Allah, sai Fafina." Ta ƙara zancen cikin sharsheƙar kuka da shan majina. Kallonta yake, kallon tausayi wanda zai iya faɗin a kundin rayuwarsa tun barinsa gida bai ga abin da ya bashi tausayi kamar ita ba. Ya sha kashe rai, ya caka wuƙa a cikin mutum, ya yi garkuwa da mutane, kuma ya yi infoma na 'yan bindiga. Duka babu inda baya taka rawar gani. Sai kukan Amatullah ne zai karya masa zuciya. Kafe ta da idanu ya yi, yana kallon yadda take matse jikinta. Cikin sanyin murya ya ce, "Gaya min sunanki, Fafi ɗinki ya tafi ya barki na har abada. A kan idanuna ya hau mota a tasha, kuma na gan shi ya ganni, da bakinsa ya ce min in maida ki ƙarƙashin ikona, don haka ki share hawayenki, zan zame miki gata kuma zan kula da lamuranki, insha Allah." Ya ƙarashe zancen yana mai kallon yarda ta zazzare idanu jin wai Fafi ya bar garin. Amatullah sabon babin tashin hankali ne ya bayyana ƙarara tattare da ita. Kuzarinta, nutsuwarta, walwalarta duk sun tafi lokaci ɗaya. Maganganun Fafi take tariya, hakan ya sa ta saki kuka mai sauti tare da rusa uban kuka mai gunji, tana faɗin, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah." To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci bar mu dakata a nan, ku tara da mu a shiri na gaba. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.